Kullun za a yi mana wa'azi, kullun muna jin Qur'ani ana gaya mana, muna jin hadisai, amma dan Allah a cikin abin da muke ci kashi 10 nawa muke aiki da shi? Nawa muke aiki da shi? 1, 2, 3, aqallu min zalik. Ba ba mu sani ba ne, ba ba mu ji ba ne, mun ji mun sani, amma matsalar shine yin dagewa mu yin. Sai Allah ya taimake ka, ka roki Allah tawfiq akan yin daidai. Ba wai sanin daidan kadai ba, dan ka san daidai ka gamsu da shi ba yana nufin kuma shikenan magana ta kare ba. Kai daidan shi kuma sai Allah ya taimake ka. Shi yasa da yawa za a ga mutane ana yawan jin wa'azi, ana yawan jin abin da yake na shari'a, amma nawa nawa mutane suke aiki? Kaɗan muke yi daga abin da muka sani. Saboda me? Ai sai ka samu tawfiki daga Allah, sai Allah ya datar da kai ka san daidai kuma kai aiki da daidan. Shi kanshi ka roki Allah tawfiki. Shi yasa manzo Allah ya koyar da wani sahabi sallallahu alaihi wasallam, ya koyar da wani sahabi, ya ce masa kul kai addu'a ka ce Allahumma qini sharra nafsi, ya Allah ka tsare ni daga sharrin kaina, wa'zim li ala arshadi amri, kuma ka bani dacewa in zartar da in aiwatar da abin da yake na daidai cikin al'amari. Ka sani kuma ka yi abin. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, sai da dace daga da yawa mun san daidai, da yawa muna jin wa'azi, amma ba ma aiki da shi. Cikin kashi 10 na abin da ake gaya mana, wataƙila kashi 2 ko 3 kaɗai muke iya yi. Amma an ka roƙi Allah, Allah ya datar da kai abin da yake na daidai, kai kashi 5, 6, 7, to alhamdulillah, ai ba ƙaramin aiki kake yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan addu'a ya ce wa as'aluka shukra ni'matik, ya Allah ina roƙonka ka bani iko riƙa godewa ni'imarka. Ya Allah ina roƙonka ka bani iko riƙa godewa ni'imarka. Wato godiyar ni'imar ma sai ka roƙi Allah ya taimake ka akai. Saboda ai da yawa cikin ni'imomin ma baka ma san kana cikin ni'imar ba. Shi yasa ka mamanta, kuma abin da ka manta za ka yi godiya akai? Ba za ka yi godiya ba, saboda ai baka ma santa ba. Yanzu kai kana ganin lafiya lau, ka yi alwala, ka taso, ka zo masallaci, kana jin ka fes, kai yanzu ka manta cewa wannan ni'ima ce. Ai ka manta da ita. Yanzu in ka je asibiti, asibiti guda 100 da muke da su a garin nan, duk inda ka je ga wasu ba sa iya tashi. Ka je Dala ka gani wani kafarsa a rataye, wani hannunsa a rataye, ka manta da su, ba ka tuna cewa akwai wani adala asibitin kashi kafarsa haka take a sama, ai baka tuna da shi ba. Kai yanzu lafiyar kalau, shi yanzu shi yake cewa me, ya Allah ka bani lafiya, ya Allah, amma kai baka faɗa saboda ai kana jin kana da lafiya, ka manta ni'ima ce. Ashe kana neman taimakon Allah ya tuna maka cewa fa kana ma cikin ni'ima, ya kamata ka yi me, ka gode wa Allah. Yanzu lafiya lau ka taso fa daga gida, kai alwala cikin ba turo ka akai a keke ba fa, a keken guragu, a'a da kafar ka taso ka zo.